Oga Habib, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Bilya tun kafin ya isa ya kira Baba Lami a waya, ya ce su haɗu wajen gate, har da yarinyar da ya bata ajiya. Bilya na zuwa suka haɗu da Baba Lami da Hassana wajen gate ɗin suna jiran shi. Bilya kallon Baba yayi ya ce, "Baba, wallahi ban taɓa ganin munafukai ba kamar 'yan aikin gidan nan ba. Yanzu wai har an samu wanda ya kai ma Oga Habib gulmar zaman yarinyar nan a gidan nan. Yanzu haka yana neman mu, mu dukanmu." Baba Lami dafa ƙirji ta yi ta ce, "Bilya, ka san Allah, yaron nan korar mu zai yi." Bilya kallon Baba Lami yayi ya ce, "Baba, ni ba abin da ke damuna ba yanzu kenan." Bilya a motar shi ya ɗauki su Baba zuwa Sanat Yogurt. Ko da suka shiga wajen, Hassana kallon sunan da ke ɗauke da tanƙamemen kamfanin take, da kuma tsaruwa irin ta gurin. Ko ina 'yan aiki ne sanye da uniform ɗinsu green and orange. Kasancewar Habib ya san da zuwan su Bilya, hakan ya sa kai tsaye suka shiga tanƙamemen ofis ɗin Oga Habib. Habib na zaune yana ta aikinsa a laptop ɗin shi. Yana jin su Bilya, amma ya ci gaba da aikinsa. Habib sai da ya gama abin da yake yi, sannan ya ɗago kai yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Habib mai da kallon shi ga Bilya yayi ya ce, "Bilya, wace ce wannan?" Habib ya yi maganar ba alamun fara'a a fuskar shi. Bilya cikin girmamawa ya fara magana kamar haka. "Oga Habib, ita ce yarinyar da muka tsinta. Ka ce in ɗauko ta ranar da muka je Kano." Habib wani banzan kallo ya yi ma Bilya, sannan ya ce cikin faɗa-faɗa, "Da na ce ka ɗauko ta, sai kuma na ce ka kai ta gidana?" Bilya cikin alamun ban haƙuri ya ce, "Ka yi haƙuri Oga Habib, na aikata kuskure. Insha Allah haka ba zai sake faruwa ba." Habib banza ya yi da Bilya ya ci gaba da typing ɗin saƙon da yake yi a laptop ɗinsa. Habib sai da ya gama abin da yake yi, duk su Bilya na tsaye suna jiran sakamakonsu. Sannan ya ɗago kai ya kalli Bilya ya ce, "Bilya, daga nan kar ku koma min gida, ku dukanku." Bilya cikin tsorata da jin kalaman Oga Habib, duk da dai ya san zai iya aikata haka. Duk da dai ya san zai iya aikata hakan, ya ce, "Oga Habib, don Allah ka." Habib hannu ya ɗaga ma Bilya, sannan ya nuna musu ƙofar fita. Baba Lami da sauri ta ƙaraso inda Habib yake ta ce, "Oga Habib, don Allah ka yi haƙuri, mun sa." Habib ran shi a ɗan ɓace ya nuna ma Baba Lami ƙofa ya ce, "Baba, don Allah ku fitar min ofis." Baba Lami fita ta yi tana mai dana sanin amincewa Bilya da ta yi ta amshi Hassana. Ga shi abin da ya ja mata, korarta aiki. Bilya ya je daidai ƙofar fita ya tsaya. Cikin taushin murya raunana ya ce, "Ka yi haƙuri Oga Habib da abin da zan ce maka. Oga Habib, amma da ka san ba za ka taimaki yarinyar nan ba, da baka sa ni na ɗauko ta ba. Oga Habib, sanin kanka ne ba ni da gida. Ni ba ɗan garin nan ba ne. Yanzu da ka kore ni, ina ita zan kai ta? Da a ce mun bar ta a inda muka ganta, da Allah zai kawo wanda zai taimake ta. Amma mu taimakon da muka yi mata ya zamana ba shi da amfani. Oga Habib, ita fa mace ce. Idan mun bar ta ta tafi ina za ta? Oga Habib, don Allah ina roƙonka, don Allah, idan ka kore ni, tom ita don Allah ka yi ƙoƙari ka cika aikin alƙawarin da ka yi niyyar yi tun farko a kanta. Inda dama kai ka yi niyyar taimakon." Habib katse Bilya ya yi, alamun ran shi ya fara ɓaci da maganganun Bilya.
Ba kamar maganar shi ta ƙarshe. Wai dama shi yayi niyyar taimakon ta ba shi ba. Habib wani banzan kallo yayi ma Bilya sannan ya ce a ɗan zafafe, "Bilya, ni na ce maka zan taimake ta? Dama da na ce maka ka ɗauko ta, sai aka ce ma hakan na nufin a gidana za ta zauna kenan?" Habib ya tambayi Bilya cikin ɗaga murya. Cikin ɗaga murya. Bilya shi ma da yake sosai Habib ya ɓata mai rai. Cikin ƙoƙarin danne fushin shi, dan ya san in dai ya ce zai sa fushi, tom Habib ba zai yi abin da yake so ba. Gara yayi haƙuri ya danne fushin shi. Hakan ya sa Bilya cikin danne fushinsa ya ce, "Oga Habib, haƙuri za ka yi, ka taimaka mata. Dan na tambayi yarinyar garinsu in kai ta, ta ce min ita marainiya ce. Shine ma dalilin da ya sa na kai ta gidanka." Habib cikin haɗa rai ya ce, "Sai aka ce ma kuma shi maraya ba shi da ƴan uwa. Kira min yarinyar." Bilya fita yayi, ya iske Baba Lami da Hassana tsaye. Baba Lami kallon Bilya ta yi, ta ce, "Bilya ya haƙura ne?" "Hmm, Baba, wannan ne zai haƙura da wuri haka? Bai wahalar da mutane ba? Ni Baba Lami dama abin da ke damuna wannan yarinyar," ya nuna Hassana da ke tsaye. "Kuma shine ya sa ni taimakonta, shine nake son ya san yadda zai yi da ita. Yadda zai yi da ita. Tunda dama shi yayi niyyar taimakonta ba ni ba. Shine yanzu da na yi mai complain a kanta, shine ya ce in kira mai ita." Baba Lami kallon Hassana ta yi ta ce, "Je ki kin ji, Allah ya taimake ki ya barki." Baba Lami mai da kallonta ta yi ga Bilya ta ce, "Bilya, mu fa?" Baba Lami, ki rabu da shi kin ji? Ni na san yadda zan mai. Hajiya Turai ta yarda da ni sosai. Kuma kin ga ke ma ta yarda da ke. Shi yasa ta zaɓe ki da ki riƙa yi ma Oga Habib girki. Don haka ki bari kawai, na san yadda zan yi. Allah dai ya sa in na kira ta ta ɗaga. Amin, Baba Lami ta ce. Bilya kallon Hassana ya yi da har yanzu take tsaye ta ƙi tafiya. Ya ce, "Je ki ofis ɗin inda muka fito yanzu." Hassana ko da ba ta fatan ƙara ganin Habib, kallon Bilya ta yi ta ce, "Don Allah ni dai ku tai da ni inda za ku. Ni ba na son zuwa don Allah." Bilya dariya ya ɗan yi. Ya ga alamar ta tsorata da Habib sosai. Bilya kallon Hassana yayi ya ce, "Kin ga, ni yanzu haka na san ni da Baba zai maida mu, saboda mahaifiyar shi tana son mu. Dama ke nake ji, inda ba za su yarda ba ki zauna a gidansu. Don yanzu suna tsoron baƙo, saboda abin da ya faru da su kwanakin baya. Ki yi haƙuri ki je, idan Allah ya taimaka, duk da Oga Habib shegen mutum ne, ƙila ya bar ki." Hassana a tsorace ta tura ofis ɗin Habib ta shiga, don ita ba ta son wulaƙanci, kuma ta lura Oga Habib irin masu wulaƙanta mutanen nan ne saboda kuɗinsu. Habib na zaune yana mai ci gaba da typing ɗin da yake a laptop ɗin shi. Kayan da za a kawo musu ne yake ta aikin lissafawa. Habib na zaune ya ji an turo ƙofa an shigo, ba neman izini ba komai. Habib ɗago kai yayi yana mata kallon baki da hankali ne? Banza Habib ya ci gaba da yi da ita. Ya ci gaba da typing ɗin shi ya bar ta a nan tsaye. Hassana ko magana take son yi tana tsoro. Don ta ga Bilya ma yana mai faɗa bare ita. Hassana jin yayi banza da ita, babu alamu zai gama abin da yake yi bare har yayi mata magana. Hakan yasa ta ce cikin rawar murya, kamar yadda ta lura kowa na cewa, "Oga Habib, dama Oga Bilya ne ya ce min kana kirana." Habib ko ci gaba da aikin da yake yi yayi Kamar bai ji ta ba. Babu ma wata alama da ta nuna mata ya ji abin da ta ce. Hakan ya sa ta kuma cewa, "Oga Habib, dama Oga Bilya ne ya ce min in zo kana son gani na." Tsawar da Habib ya yi mata ce ya sa ta yi shiru. Cikin ɗaga murya Habib ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Get out from my office." Hassana fita ta yi jikinta na rawa, don sosai ta tsorata da tsawar da Habib ya yi mata. Hassana inda ta bar Baba Lami da Bilya ta je, amma bata gansu ba. Hassana guri ta samu ta zauna ta yi shiru kamar za ta yi kuka. Tabbas tun yanzu da ba a je ko'ina ba, ta fara dana sanin barin gida. Hassana na nan zaune tana kallon ma'aikatan gurin kala-kala, sai aikinsu suke. Can wani ɗaya daga cikin staff ɗin gurin, wanda tun ɗazu ya lura da lokacin da Hassana ta fito daga ofis ɗin Oga Habib, inda Hassana ke tsugunne, ya zo ya same ta. Kallon Hassana yayi ya ce, "Baiwar Allah, lafiya kuwa? Na lura da ke tun ɗazu kike gurin nan. Idan aiki kika zo nema, ai ba ofis ɗin Oga zaki ba, gurin manaja zaki." Hassana ɗaga kai tayi tana kallon shi, sannan ta ce, "Ni ba aiki na zo nema ba, amma in na samu aikin ma zan yi." "Ok, amma don Allah ko zan iya sanin me kika zo nema in ba aiki ba?" Hassana kallon shi tayi, sai ta ji bata da zaɓi kamar ta faɗa mai. Wataƙila ya taimake ta. Hakan ya sa Hassana ta kalle ta ce, "Ban san kowa ba a nan Abuja. Su oganku suka tsince ni a hanyarsu ta tafiya Kano, suka kawo ni nan. Shine yanzu shi wanda ake kira da Oga Habib, wai ba zan zauna a gidan shi ba. Shine shi Oga Bilya ya ce in je ofis ɗin shi yana kirana. Tom na je kuma ya koro ni." Murmushi ya yi staff ɗin nan ya ce, "Bilya ai ba wani ba ne, staff ne kamar kowa a nan. Dan dai shi yana driving ɗin Oga Habib ne. Kuma in dai Oga Habib ne ya ce yana kiran ki a ofis ɗin shi, zai saurare ki. Sai dai inda kika je ne, kin mai ba daidai ba ne shi yasa. Kuma maganar gaskiya, in ma komawa kika yi, kika mai magana kan ya ɗauke ki aiki. Amma maganar gaskiya Oga Habib ba zai kai ki gidan shi ba. Don gidansu akwai tsaro sosai. Idan har shi ya ce ki je, ki tashi ki koma ki je, zai saurare ki, tunda ya san da zuwanki." Hassana tashi ta yi ta nufi ofis ɗin Oga Habib, saboda ba ta da zaɓin da ya wuce ta tashi ta je ɗin. Staff ɗin nan kallon Hassana ya yi da tausayawa, don mata masu aji ma Oga Habib ba sauraron su yake ba bare ita. Habib na zaune yana waya da momin shi. Hassana ta yi sallama ta shigo. Habib kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kanshi ya ci gaba da wayar shi. Jin Habib na cewa, "Momi na, don Allah ki bar su kawai. Idan mutum na laifi irin haka, ya kamata a yi punishment ɗin shi." Bana jin abin da ake cewa daga can ɓangaren, sai dai na ji Habib ya ce, "Ok Mommy, za su dawo. Amma ni idan ta ni ne ma, na fi son in yi driving ɗin kaina. Abinci kuma, ki rabu da Baba Lami, inda ga Baba Dije nan." Mahaifiyar Habib sosai ta nuna ma Habib in dai bai dawo da su Bilya ba, ran shi zai ɓaci. Tana kaiwa nan ta kashe wayarta. Habib ran shi ɓace ya kira Bilya a waya. Kira ɗaya Bilya ya ɗaga. Yana ɗagawa Habib ya ce, "Bilya, ka zo ofis ɗina yanzu." Habib mai da kallon shi yayi ga Hassana da ke gefe tsaye a rakuɓe. Doguwar rigar da likitar nan ta bata ce har yanzu a jikinta. Sai wani hijab da ta sa. Habib ɗauke kai yayi daga kallonta. Sannan ba zato ba tsammani Hassana ta ji ya ce, "Ke 'yar wace jiha ce? Kuma me ya rabo ki da ke daga gidanku?" Hassana kallon Habib ta yi, ta ga ba ita yake kallo ba.
Hankalinsa akan laptop ɗin gabansa yake, ba a kanta ba. Hassana muryar tana rawa ta ce, "Ni 'yar Kano ce." To masu sauraro, bari mu dakata a nan.